Masu sauraro, don Allah zare mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu munanan kalamai da 'yan bindiga suka yi akan shahararren malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Bello Yabo Sokoto. A kuma zalika dai shi ma dai Sheikh Bello Yabo Sokoton zare ku ci irin martani da yawa 'yan bindiga da kuma furci akan cewa ko da ko 'yan bindiga sun kama shi, kada kowa ya sake ya bada kuɗin fansa. Ha kuma zalika dai zare ƙara jin irin yadda malamin ke bada shawara akan cewa kowa ya san hanyar da zai bi ya mallaki makami domin kare kansa. Ha kuma zalika dai zare ƙara jin irin yadda 'yan ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da ƙara shiga cikin mawuyacin hali, yayin da dai farashin man fetur ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi. Domin ma a halin da ake ciki dai, ma'aikatar man fetur ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa iya sayar da man fetur ƙasar da 1,350 a ƙasar ta Najeriya ba, wanda alamu dai suke nuna kan cewa tabbas za a iya ƙara farashin man fetur a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke kuka da kuma wayyo Allah akan irin halin tashin hankali da kuma halin kunci da suke ciki a cikin ƙasar ta Najeriya. Ga matsalan taɓarɓarewar tsaro, ga dubbanin al'umma waɗanda masu 'yan bindiga ba sa kai musu hari, amma yunwa a koda yaushe yana kai musu hari. Dubbannin mutane kwana suke cikin yunwa, wasu matan ma sun saki layi sun koma suna zinace-zinace domin su samu abin da za su rufa kansu asiri. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon da kuma irin kalaman 'yan bindigan tare da irin kalaman Malam Sheikh Bello Yabo Sokoto, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sannan masu sauraro, ku dai gafarce mu, wannan hoton da kuka ga mun yi amfani da shi, mun gan shi ne da yana yawa kafafen sada zumunta, shi yasa muka ɗauko za mu yi jan hankali da kuma fashin baki a kai akan masu aikata wa malaman addinin Musulunci irin wannan munanan abubuwa waɗanda haka kuma bai dace ba.
Salamu alaikum, Bello Yabo ɗan ɗan Gobira, to ka bar cika baki don ubanka. Kwanan nan wallahi in baka yi hankali sai mun tara ka tsakanin 'yan bulutu da Sabon Birni don mai can uwarka. Wallahi ka bar cika baki.
Ɗazu na ce ɗaura aure an ka taro gaba sai Bello ya ce a'a, ba magana sai Bello ya ba, ku shirya za mu taimaka mu waɗancan 'yan iska. Matasa, ku shirya. Ku shirya, duk wanda adda abin sai suwa, wanda adda ba shi ya sai suwa ya taya sayo bindiga. Wanda adda mota ya sai suwa. Yanzu bindiga wallahi ta yi mota muhimmanci gare mu. Don kariyar mutuncin mu da mutuncin iyalinmu da addinin mu. Wannan wulakanci ya yi mana yawa. Wulakanci ya yi mana yawa, ina maimaita, wulakanci ya yi mana yawa. Waɗannan duk maƙaryata ne, wanda ko akwai wani maƙaryaci mai kakin ƙarya, mai kakin banza, maƙaryaci. Kafin damana ta tsaya, ya ce bana duk talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ga damana yanzu ban kwana ta kai, ina tsaron yake? Maƙaryacin banza. Maƙaryata. Su fito, talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ina tsaron yake? Ina tsaron da kun ka ba su? Don haka ba da gaske suke yi ba. Ba da gaske suke yi ba. Don haka wajibin ku na ku tashi ku kare kanunku. Wallahi ku tashi bi zuwa biɗan makami. Wallahi kun ji na ce muku wallahi, wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Na rance da Allah babu wulakancin da ya yi iskan ma cikin gidanka a muzanta ka, a muzanta iyalinka gaba gare ka. Na ba ku labarin wani bawan Allah ya ɗauko mata ta da ‘'ya'ya nai. An ka tare su, an ka ce su fito, sun ka fito. Waɗannan fa, ya ce wannan mata ta ce, waɗannan ‘'ya'yana ne. Wannan babban ya ce shi ne babban ɗana. Sai an ka ce to ke, an ka ce ma uwar, to ke za mu baki zaɓi biyu, ki zaɓi wanda kike so. Wannan ba fira ba ce, reality da ya faru. Za mu baki zaɓi biyu, ko dai mu gundula hannuwa biyu na mijinki, mu sare hannuwan. Laifin me yayi? Laifin me yayi? Ba ku nika tambaya ba, Tinubu nika tambaya. Laifin me yayi da za a gundule mai hannuwa kana shugaban ƙasa? Me a wani zaɓen da an kai ba Tinubu? Me a wani zaɓen ka? Ina Chief of Army Staff? Me a wani zaman ka Chief of Army Staff? Ina hafsa hafsoshin Najeriya? Kana aikin mi? An ka ce ta zaɓa ita matan nan, ko dai a gundule ma mijinta hannuwa biyu, a sare hannuwan biyu gaba ɗaya a gundule su, ko kuma shi wannan ɗin nata ya kwana da ita. Ɗanta ya kwana da ita, kuma gaban mijinta gaban sauran ɗiya zai kwana da ita. Ta fashe da kuka, an ce ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Dole ki ɗauki guda. Haka ta zaɓi ɗanta ya kwana da ita. Kuma abin da ya faru kenan, ɗanta ya kwana da ita gaban mijin, gaban sauran ɗiya. Ɗanta na cikinta ya kwana da ita.
Kuma bai san an ka sake su ba, an ka gargada su. Shi yasa na ganin lahin mutane. Eh, yanzu tun da an yi musu wannan wulakanci, bai kamata a sake su ba? Kuma an ka gargada su, an ka tayar su daji, sai da an ka yi sai kuma aka kai kuɗi, sannan an ka sako su. To yanzu an sako su, ita uwar ba ta iya kallon ɗan, ɗan bai iya kallon uwar, don haka dole ɗan ya bar gidan. To yanzu me uwa ɗa'ar da sun ka yi? Ɗan iska aka wa ɗa'a? Ɗan iska, mashayi, ɗan banza, ‘ya'yan banza, haihuwar banza, haihuwar wayo ni Allah aka wa ɗa'a. In an ka ce hau mashin, ka ce ban hawa, ka yi wa da ni jiya ni ce kaka ce baka hawa. Su halbe ka nan su wuce, ya fi ma bisa ga su ɗauke ka a ce an wulakanta ka. Bayan an wulakanta ka, a ce ma 'yan uwa su kawo kuɗi a sai da duk abin da ka sai suwa, a kai musu kuɗi kuma su kashe ka. So nawa aka kai kuɗin kuma sun kashe mutum? Sarkin Gobir miliyan 60 an haka da mashin 5.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin jan hankalin da shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Bello Yabo Sokoto, yake yi wa al'umma akan irin halin kunci da kuma halin da 'yan bindiga suka jefa dubbannin al'umma a ciki, inda dai kusan kullum dai in aka waye gari sai an ji labarin 'yan bindiga sun kai hari wannan ƙauye, 'yan bindiga sun farmaki can, 'yan bindiga sun yi kaza, wanda dai har kawo yanzu dai abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanda kuma dubbannin al'umma dai suna cikin kunci sakamakon irin yadda har yanzu dai 'yan bindiga ke ƙara ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Sheikh Bello Yabo Sokoto ya kasance shahararren malami wanda da yake ɗaya daga cikin malaman arewacin ƙasar ta Najeriya waɗanda dai suke iya fitowa su kalubalanci gwamnatin Najeriya akan matsalar taɓarɓarewar tsaro, sannan kuma su gaya gwamnatin Najeriya gaskiya. Shin masu sauraro, kuna ganin irin kalaman da malamin ya yi, musamman ma wanda ya ce kowa ya mallaki makami, idan kana da mota ko abin hawa kamata ya ka siyar ka mallaki makami? Shin kuna ganin kalaman malam yana kan daidai? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan hakan, ko kuma a'a, kuna ganin bai kamata a ce al'umma su mallake makami don kare kawunansu ba? Duk dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Duk da dai masu sauraro, a wannan yanayi da ake ciki a arewacin ƙasar ta Najeriya, tabbas ba lamarin ya wuce tunanin mai tunani, kuma kazalika lamarin ya wuce yadda mutane suke zato, domin mutum ba zai san irin halin kunci da al'umma suke ci ba sai ka garzaya wasu yankunan dajikan da kuma yankunan dajin jihar Niger da kuma yankunan dajin jihar Sokoto da kuma yankunan dajin jihar ta Zamfara da jihar Katsina da dai sauran wasu gurare a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. A nan ne dai za ga inda dubbannin ƙauyuka suke cikin halin masifa da kuma tashin hankali, domin a halin da ake ciki akwai ƙauyuka da dama waɗanda mutanen gari ba sa iya kwana cikin garinsu, sai dai idan dare bayan sallar isha suke tattara ina su ina su su fita kwata-kwata su bar garin, sannan kuma daga bisani sai su ƙara dawowa idan gari ya waye, wasu kuma a saman bishiya su koma kwana. Wayannan ma fa su ne dai masu ƙarfin hali. Akwai kuma garuruwa da dama da 'yan bindiga suka tashi garin, wanda ka je garin, garin ya koma tamkar kufai. Haka kuma zalika dai akwai garuruwa da dama da 'yan bindiga suna nan a garin tare da mutanen gari, amma mutanen gari ba za su je su ga jami'an tsaro ba. A wasu garuruwan kuma 'yan bindigan su ne suka zama tamkar sarakuna, kuma kazalika su ne suka zama tamkar gwamnati, domin su ne suke yanke hukuncin duk abin da suke buƙata a yi. Haka kuma zalika dai a wasu yankunan kuma al'umma ne dai suke haɗa maƙudan kuɗaɗe su ɗauka su ba 'yan bindiga a matsayin kuɗin. A wasu yankunan mutane ne suke haɗa maƙudan kuɗaɗe su ba wa 'yan bindiga a matsayin kuɗin haraji domin kada 'yan bindiga su kai musu farmaki. Sai dai kuma haka zalika dai a wasu yankunan kuma, duk da al'umma suna haɗa kuɗaɗe su ba 'yan bindiga a matsayin kuɗin haraji, hakan baya sa 'yan bindigan su daina kai musu farmaki. Sannan wasu babban abin baƙin ciki ma shine irin yadda 'yan bindiga ke zina da matan mutane. Sannan kuma haka zalika dai akwai wasu ƙauyuka kuma da dama da su idan 'yan bindigan ma suka yi garkuwa da mutanen garin, an kai kuɗin fansa, maimakon a sako mutanen sai a ƙara riƙe waɗanda suka kai kuɗin fansan, a haɗa gaba ɗayansu, wasu lokutan ma a kashe duk da an kai kuɗin fansa. Tabbas fa lamarin arewacin ƙasar ta Najeriya ba abin da yake buƙata face kawai a ci gaba da yin addu'o'i da har Allah ya kawo mana sauƙi, sannan kuma Allah ya maganin shugabannin da ba sa son zaman lafiyar arewacin ƙasar ta Najeriya, da Allah ya shirye su, in ma shiruwa ne ko ba ma shiruwa ba ne, Allah ya fi mu sanin irin yadda zai yi da su.